Ya kamata jahilai su rufe bakinsu. Ya kamata murakkaban jahilai daƙiƙai su rufe bakunansu. Babban abin da yake damun ma arewacin Najeriya, idan malami ya yi magana, idan malami ya yi magana, sai ka ga jahili wanda ko Fatiha ba zai iya karanta maka daidai ba, ballantana ma a zo maganar fahimtar addinin da yake ciki, sai ga wai shine zai fito ya ba malami martani, malamin da kusan ga baki ɗaya rayuwarsa ya ƙare ta akan hidimar addini, ya ƙare ta akan bincike na abin da ya shafi Alƙur'ani da hadisi. Wai sai ka ga wai jahili ne zai fito ya wa malami martani. Abin da nake magana akan wannan kadiya ta Malam Triumph, ni babu wani ɓangare da nake goyon baya sai ɓangaren da yake kan gaskiya. To amma ba za mu iya tabbatar da ɓangaren da ke kan gaskiya ba, dole sai jahilai sun rufe bakunansu, dole sai jahilai sun tsaya a matsayinsu na jahilai, sun bar maluma a matsayinsu na maluma masana sun fito sun yi magana. Saboda har yanzu waɗanda suke caccakar a shi Malam Triumph, suke nuna kuskuren Malam Triumph, jahilai ne wanda a duniyar ilimi babu wanda ya shaida su. Jahilai ne wanda ni da kai da muke saurare mun san cewa jahilai ne. To ya za a jahili malami ya magana a ce jahili zai fito yana cewa malamin nan yayi kuskure, tunda bai ma sani ba abin da yake na kuskure ko na daidai, bai san shi ba ma tukunna, saboda ba malami ba ne kuma ba mai ilimi ne akan abin da ake tattaunawa ba. Saboda haka, dan girman zatin Allah, masu yin magana ku yi haƙuri, ku bar malamai waɗanda suke da ilimi su fito su yi magana akan wannan ƙadiyar. Musamman na ga malaman Izala da yawa, duk waɗanda duniya ta shaida cewa malamai ne, sun fito sun yi magana, kuma da yawa sun nuna goyon bayansu akan wato ɗan uwansu Malam Lawan Triumph. To abin da ya kamata daga ɓangaren ɗariƙu kuma, bai kamata mu ga wasu waɗanda ba su ma san me suke faɗa ba su fito suna yin magana, domin jahilai ne marasa ilimi suke yin magana. Ku bar manyan maluma da na yadda wannan malami ne, kai ma ka yadda malami ne, duniya ma ta shaida malamai ne, a ɓangaren ɗariƙu su fito su yi magana. Amma idan masu ilimi suna magana, jahilai suna mai da martani, to haka za a yi ta cakuɗa koko da giya, ana tafiya gaba ɗaya ba wanda zai fahimci abin. Kuma kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta ce za ta sanya muƙabala, lallai ya kamata wannan muƙabala a yi ta da gaggawa, musamman saboda tarnaƙaƙin da yake sake wato tashi a jihar Kano. Wannan koko da gidan giyar da ake cakuɗa, masu ilimi suna magana, jahilai suna mai musu da martani, wannan babban kuskure da zai iya jefa wato jihar ma a rami. Da haka ya kamata jahilai ku rufe bakinku, ku bar masu ilimi su ba wa masu ilimi martani a inda suka yi kuskure. Idan Triumph kuskure ne, to kai da kake jahili, ina za ka iya fahimta cewa ma ya yi kuskuren? Sannan idan ka fahimci ya yi kuskuren ma a matsayinka na jahili, to ta yaya za ka iya kore kuskuren sannan ka kawo abin da yake na daidai, tunda baka sani ba? Amma a bar malamai su ba su amsa. Idan Triumph ya yi kuskure, malami ne da yake da ilimi zai iya gane wuri kaza Triumph ya yi kuskure, sannan kuma bayan ya gane ya yi kuskuren, shine zai iya kawo gyaran, domin shi yake da ilimin sanin. Amma kai jahili ka zo ka yi magana, shi yasa fa muka rufe bakinmu, saboda mu ba malamai ba ne ba. Duk wannan kadiyar da ake tattaunawa a kai, ba mu da ilimi wanda za mu iya zuwa mu ba wannan maganganun da ake yi kariya. Ilimin bai kai nan ba. Saboda haka muka yi shiru, muka ban malamai su baje kolan ilimi, su fito da abin da yake na zahiri, su fito da abin na gaskiya, su kore kuma abin da yake na ƙarya. Mu jiran ku muke yi, malamai. Ba idan mabangaren Izala ya yi daidai, a fito a tabbatar da daidansa. Idan ya yi kuskure, malamai su fito su tabbatar da kuskure. Kuma duk ɓangaren da yake kan gaskiya, mu muna tare da shi.
Idan Malam Lawan Triumph ya yi kuskure, lallai dole a tabbatar masa da kuskurensa. Idan ɓangaren da suke tuhumarsa akan kuskure ne, su ne suke da kuskure, ba su fahimta ba, su ma malaman can su fito su tabbatar, sai mu tafi akan. Amma muna kuna ta wasa da nan, sun yi magana nan, sun ki fitowa su yi magana, an bar jahilai suna tofa albarkacin bakin su. Da wanne za mu ji?
Ina ma a ce Mahmud Gumi na da rai ya ga yadda jikokinsa suka haɓaka, suka yi ta bunƙasa, suka zama ma wasu mutanen da ba sa son gaskiya ciwon idanuwa. Wato abin da yana ta bani mamaki, amma ina son na ba 'yan uwana 'yan ahli sunna, musamman ma yara ire-irena wanda mu ba malamai ba ne dama. So da Allah mu san me za mu dinga faɗa a bidiyoyin mu, saboda kun san mutanen nan in dai sharri da ƙage ne sana'ar su ce. Kana iya ka ce eh su mai da ita biyu ko su kai ta ma har Z, saboda su dama sharri a jinin su take. Akwai masharanta ne na bugawa a jarida. So akwai abin da yake ta ɗore min kai wanda na ce bari ne ƙara yin magana a kai. Wato akwai wani bawan Allah da ya zo DM ɗina, bawan Allah ne to, duk da ya yi zagi-zagi, amma bawan Allah ne tunda Allah ne ya halicce sa. So ya zo ya yi wata magana, yana ta surutun sa dai akan ɗan izala. Ban ce mai komai ba, ina dai kallon message ɗin, saboda ni wani abun ma dariya yake bani. Saboda ta yaya mutum na da idanuwa amma baya gani, yana da kunnuwa amma baya ji, kuma yana jin? Ba makaho Allah ya yi ka ba, ba kurma ba, amma kana ji kana gani, amma ka kasa gane hanyar gaskiya. So ya dinga surutu. Abinda ban gane ba, wani abin ya tsaya ma yan bidi'a rai, na rasa dalili. Ya kamata a ce ku kuke murnar mutuwan wannan bawan Allah, amma kuma na kamar kun fi mu bakin ciki. Saboda menene? So da ta Idris lokacin da yake raye kuna ganin kamar ya addabe ku, ya dame ku, ya fitine ku, ba ku da wata magana sai nashi. Sai Allah ya zo ɗauki rayuwarsa a daidai gaban da kuka sa shi a gaba. Madadin ku yi murna cewa wannan mutumin da kuka tsana fa ya tafi, sai abin kuma muku bakin ciki. Me yasa na ce bakin ciki? Kaza kaza, ai haka kuke ma. Malam Idris ya rasu a ranar Alhamis, kun ce ranar Juma'a. Na ce me yasa mutanen da suke son su tabbatar da ranar da malamin na ya rasu? Shin meye matsalar ne? Idan ranar Litinin Allah ya ɗauki rayuwar shi, kana da matsala? Ko kuma rahaman da Allah ke badawa ta gidanku ce da zaka ce ka a bashi a baka? Ko kuma rahaman da Allah yake son ya baka, raba ta biyu zai ya bashi rabi ya baka rabi? Me yasa kuka damu akan mutuwan wannan bawan Allah? Like, abun yana bani mamaki. Ya kamata a ce ku ne kuka fi kowa murna cewa da ta Idris ya rasu, amma kuma sai na ga kaman bakin cikin na kuma yana ta fitowa fili. Ai ba ranar Juma'a ya rasu ba, ai mun ce ranar Juma'a ya rasu saboda duk wanda ya rasu ranar Juma'a yana da falala. Wa ka gani dan izala yana ta fafutukan ranar da malam ya rasu? Wani dan izala ne kaga yana ta tashi ya san wani rana ne? Mu dai mun san malamin mu ya rasu, kuma Allah ya mai rahama tun a nan duniya. Ko da mutum ya rasu za ku ce gobe yana aljanna kenan, ba hisabi, ba kwanciyar kabari, kawai aljanna za a je a jefa mutum. Amma mu mun san da cewa sai an yi kwanciyar kabari tukunna, akwai kuma rahaman kabari wancan mu ma mun san da cewa in sha mata Allahu mun san da cewa yana cikin rahama. Amma kuma da zarar mutum ya mutu za ku kai shi aljanna direct. To ban san me yasa kuka damu akan mutuwar Dr. Idris ba. Wani rana ya rasu ne kuna ta contemplating Alhamis ne ko Juma'a? Like, saboda me? Me ya faru? Rahaman da Allah yake son ya baka ita ce zai ɗauka ya bashi? Ko kuma azabar da yayi ne, ko kuma azabar da kai ne kake sa a ninka ta biyu a raba a ba malam? Kun sa mutumin nan a gaba, ya rasu, ku ƙyale shi. Mu da ya zama mana dole mu mai wa addu'a, za mu mai, tunda mu mun ga amfanin shi a duniya. Ku da ku ga amfanin shi ba, bai kamata a ce kuna jin bakin cikin mutuwansa ba. Akwai wani wai Asabar ya rasu ko Alhamis, ina ruwanka da ranar da ya rasu? Ya dai rasu ai, kuma inda ya je ɗin kai ma za ka je, kuma ba lallai ka yi mutuwa irin tasa ba, ba lallai ka samu rahaman da ya samu na al'umma na jama'a. Mutumin da yake da rai ya kamata a ce shi ke tausaya ma kansa, ba wai ka zauna kana duba wanda ya rasu ba. Wanda ya rasu ai ya gana shi, kai ka gana shi, kai waye zai gana ka? Like, ku dinga sa abun ku a aunin hankali, ma'aunin hankali da Allah, kuma ku tashi daga baccin da kuke yi. Sannan mun ji an ce za a yi muƙabala, kuma dama haka muke so. Yawa muƙabalan nan ana ta yin ta shekara da shekaru dai ku taɓa ci ba. To bari mu ga wannan karan da me kuka zo kuma. So muna ma ɗan uwan mu yan izala fatan alkhairi a duk inda suke. Sannan dan Allah, In Izala, idan mutum ya zo comment section ya yi zagi, kar ku ce wai za ku biye mai ku ta wani rama-raman zagi, ba naku ba ne. Mu a aƙidan mu muna amfani da hujjoji ne, ba da zagi ba. Da Allah ku daina zuwa comment section kuna rama zagi. Ku da su ba abu ɗaya ba ne. Ai da abu ɗaya ne ba za su yi zagin ba, amma da yake akwai bambanci, akwai tazara, shi yasa ba su da wata sana'an da ya wuce zagi. Ina ma kowa fata.